'yan kwababba ne haka, ƙaramin canji kenan. To sai mu ɗauka an sanya mata kawar a ce taro da sisi ko ƙananan 'yan canji, abinda za a kiran shi ƙaramin canji kenan. Sai aka mata wani ɗan suna dai wanda yake nuna abin da ya faru da labarin. To sai aka ce likitar dala, ko ka ce wato likitar naira ko ƙwandala, hakan ta shahara a cikin garin nasu da wannan sunan, wanda shi yasa har aka tambaye su sai suka bayyanar da wannan wato labarin har ya yaɗu aka san da shi. Wato ka gani ɗan uwa, kai ma za ka iya yin haka. Shine ya ce kai ma ɗan uwa za ka iya yin haka, ka gwada ka gani kenan. Yanzu ka ji dai labarin yadda ya gudana cewa ga yanda wasu suka yi shawara suka tsara ma kansu wani abu, wanda kuma tsarin ya zo ya zama musu yana da amfani har ya amfani al'umma ta gari. To sai ya ce kai ma za ka iya ka gwada misali, a madadin wasu wasanni da kake kashe ma kuɗaɗe ko wani abu da kake yi kana kashe kuɗi, ko kai ko waninka ko tare da wasu, sai ku yi wani tsari cewa ko gidanku family ko wasu haka al'umma sai su tsara tsari su ce za su riƙa aji kaza kullum, duk kullum dala 5, duk kullum naira 5, ko duk kullum kala kaza. To sai a ɗora ajiyewa tsawon wani lokaci, sai a isko abin ya taru ya za abu mai yawa, sai ka isko ana iya a zo a yi wani tsari da shi a ci gaba a cikin wato al'umma. To amma yanzu wani na nan yana wasu wasanni wanda yana ta kashe kuɗin shi, ko dai wata wasa yake yana tunanin zai ci riba, ko kuma yana ta biyar wasu wasannin da ganin cewa zai samu wani abu, ko kuma ko da bai samu komai amma shi yana ta kashe kuɗin shi kallon wannan wasanni, yana ta kashewa tsawon lokaci, tsawon shekaru. To da zai lisa abin da ya kashe bai iya ƙilga shi ba, yana da yawa. To wannan da kaɗan daga cikin abin da ake zance kenan. To sai ya ce wannan ga abin da labarin ya faru na wannan mutane da suka yi tsari har suka samu adadin kuɗi mai yawa, suka zo suka gina likita a garinsu, wanda ta hanyar wasu ƙananan kuɗi ne da ake tattarawa ake ajiyewa kaɗan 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 tsawon lokaci suka taru suka zan kuɗaɗe masu yawa aka yi wani amfani da shi. Kaga wannan shine tsarin da ake zance kenan. Komi ana tsara shi a rayuwa sai a ci gaba kenan. To wannan misali kenan. To sai wani labari na biyu da za mu kawo a matsayin shi ma wanda mutum zai iya gwada shi ko kuma zai iya lura da yadda labarin shi ke ta yadda zai fahimci abin da ake nufi. To shine sai yake cewa wato malaman lissafi kenan, wannan labari na biyu ba mun ƙara wancan. Ya ce malaman lissafi suna cewa yau mun ƙara labarin mu na farko na wancan jama'a da suka samu wannan tsari har suka cimma manufarsu ta yin likita misali. To labarin na biyu shi a matsayin shawara ne ko tunatarwa ko faɗakarwa da sauransu, wanda mutum zai iya misalta shi ko ya kamanta shi ko kuma ya ma lura da fikir yadda take, tunanin yadda aka tsara abun kenan. Idan ya haka zai ga fa'ida abun. To shine labarin mu na biyu, shine sai yake cewa ina muke labarin ya ɗan tsaya mu gani. Ok. Yawa, sai yake cewa labarinmu na biyu shine malaman lissafi suna cewa inda za a samu wasu mutane su kai kamar su 10 kuma su riƙa ajiye kamar dala 10 har zuwa tsawon shekara 10, da sai sun ajiye wato kuɗi kamar dala 30,000 har da wani abu, wanda zai iya isar su su yi wani abun da su a nan, wato a nan gaba. Shine ya ce ana nufin dala ta Amerika, misali a ce dala 10 ta Amerika kenan. Tunda an ce dala kusan an yi amfani da dala ta Amerika. To a samu wasu mutum 10 a matsayin, wato ya ce malaman lissafi suna ba da shawara ko suna wato yin wani bayani na cewa da za a samu mutum 10 su samu kullum su riƙa aje dala 10 har tsawon shekara 10 misali, su yi wani tsari a irin haka, su ce duk kullum za kowa ya aje dala 10, su 10 ne, kowa aje dala 10 tsawon shekara 10. To sai a gani a wannan lokacin, ya ce to da sun yi wannan da sai sun samu wato wani abin da zai amfane su a rayuwarsu ko a nan gaba idan suka buɗe abin da suka tsara. To shine yake cewa gashi nan, wato malaman lissafi suna cewa inda za a samu wasu mutane.